على خاتم الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Godiya da tabbata ga Allah madaukakin sarki ya haɗa mu da ƙarfin mulkinsa da sarautarsa a wannan babban masallaci na Juma'a, Masjidul Furqan, Zango, Lome, Togo, a wannan lokaci na bayan sallar magariba, kuma a gaban iyayenmu shugabanni, malamai na wannan ƙasa, kuma shugabanni jagorori, a ƙarƙashin jagorancin babban malami kuma ubanmu jagora Sheikh Abdul Jalil hafizahullahu wa ra'ahu, an daga shi a kusa da ni, a dama da ni, yusaniduni wa yansuruni wa yarshuduni wa yusawwibuni in akhta'tu. Muna roƙon Allah ya bawa malam lafiya, ya ba shi nisan kwana, abubuwan da ya shuka na alkhairi Allah ya ci gaba da nuna masa farin ciki a wannan ƙasa da Afirka gabaki ɗaya da yake shugabantar al'ummar musulmi. Allah ya sa albarka wa abokanan aikinsa, sauran malamai a waɗanda suke da'awa tare da kuma mu mabiya, Allah ya ba mu ikon aikata daidai. Wannan masallaci masallaci ne mai tarihi ƙwarai da gaske, kuma markazi ne na da'awa al-islamiyya a wannan gari na Lome, Togo. Zan yi amfani da wannan dama kafin na fara cewa komai, a za mu roƙi addu'a ta musamman ga wata baiwar Allah cikin iyaye mata a wannan gari mai albarka da Allah ya mata rasuwa yau ɗin nan. Ita ce matar ɗaya daga cikin malamanmu masu da'awa, Malam Zulkifl. Allah ya yi wa iyalinsa rasuwa ɗazu aka yi jana'izar ta, muna fatan Allah ya fi mata, Allah ya sa 'yar aljanna ce, Allah ya ba wa wato 'yan uwa da dangi haƙuri, mu kuma abin da ya saura mana Allah ya sa mu cika da imani. Akwai wata baiwar Allah ita ma da ta roƙi do Allah kafin a fara wannan karatu, tana neman alfarmar yau shekaransu 15 da mijinta Allah bai ba su haihuwa ba. So tana buƙatar a yi amfani da wannan majalisi a kafin a fara a roƙon mata addu'a Allah ya sa su samu haihuwa mai albarka, kuma duka wanda yake nema ba su kaɗai ba Allah ya ba su. A yau insha Allah ina so ne mu tattauna akan mu'jizozin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da kuma abubuwan da suka wajabta mu yi masa da'a mu bi shi alaihi salatu wassalam. Na farko, kada ku manta da'awar mu ta ginu ne akan yi wa Allah da'a, yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da'a. Qur'ani ya ce wa in tuti'uhu tahtadu wa ma 'ala rasuli illa al-balaghul mubin. Idan kuka yi wa annabi sallallahu alaihi wasallama da'a za ku shirya. Abinda Allah ya ɗora manzon Allah shine yayi albalagh, ya isar da sako almubin, bayyananne, ba ɓoyayye ba. Komai na annabi abu a bayyane yake, ba a ɓoye yake ba. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Kyakkyawan koyi ya kasance gare ku, a dole ku bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ku koyi da shi ga wanda yake tsammanin haɗuwa da Allah lami lafiya ranar tashin alkiyama. Duka abin da bawa yake yi Yana yi ne don ya samu rabauta a wajen Allah. Duk wanda yake aiki baya tunanin wato lahirarsa, baya tunanin yana yin aiki ne don ya gyara lahirarsa, to yayi asara. Zan buɗe muhadara ta da ayar da ɗan uwa Alaramma ya jawo mana a wannan guri: ya ayyuhal ladina amanu stajibu lillahi walir rasuli idza da'akum lima yuhyikum. Ya kwanda kai imani, ku amsa kiran Allah, ku amsa kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayin da shi wannan annabi ya kira ku zuwa ga abin da zai raya ku, ku rayu akan imani, ku rayu akan musulunci, ku rayu akan aqida islamiyya sahiha, safiya, naqiyya, munazzala min indillahi tabaraka wa ta'ala. Tsarkakakkiyar aqida, ingantacciyar aqida, sauƙaƙƙiya daga Allah Tabaraka wa ta'ala, mai tsafta, ba wacce take tana tattare da ƙazanta ba. To ba a iya yin musulunci na ƙwarai sai an san annabi, kuma sai an yi biyayya ga annabi sallallahu alaihi wa sallama. Manzon Allah shine shugaba. Duk wani shugaba da ka sani, annabi yana gaba da shi sallallahu alaihi wa sallama. Huwa ar-ra'isu wa huwa al-mudabbiru wa huwa al-alimu wa huwa at-tajiru. Manzon Allah shine shugaba, shine jagora, shine malami. Wani lokacin ɗan kasuwa ya bayanin kasuwanci. Shine azzauju, shine al'abu, huwa zauju, huwa al'abu, huwa al-muallim. Shine miji, maza duk su koyi da shi. Shine uba, duk wani uba ya koyi da shi. Shine malami sallallahu alaihi wasallama. Duka waɗannan wajibi ne masu wannan sifa su koyi da manzon Allah sassan dan yana gaba da su. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, duk wanda ya karanta sirarsa zai samu shiriya ingantacciya, cikakkiyar shiriya. Kuma dukkan mutane gabaki ɗaya, kanan nasu yajiduna fi siratihi alhidayata tamma ala tanawwu'il ahwali wa tafawuti tara'iqihim. Mutane suna samun shiriya a bisa ainihin wato sirar manzon Allah, cikakkiyar sira, tarihi ingantacce, a bisa dukkan nau'antuwan halin mutum da kuma bambance-bambancen hanyoyi da garuruka da ƙabilu na mutane. Annabi sallallahu alaihi wa sallama mutum ne mai kula da ɗan adam. Idan ya zo yana magana da kai, kana yuqbilu ala jalisihi bi kulliyatihi. Idan ya zo kallonka kai da kuke zaune, gaba ɗaya yake fuskantanka, ya baka full concentration, ya kalle ka, ya saurare ka, ya baka amsa da ta dace da kai. Manzon Allah kana yukhatibu kulla qaumin bi lughatihim, yana yi wa mutane magana da dukkan yarensu kuma su fahimci shi, kuma yana karantar da su da abin da suke ganewa. Yuhaddithu an-nasa bima ya'rifun, yana yi wa mutane magana da abin da za su gane. Shari'ar annabi baya kawo abin da yafi ƙarfin ƙwaƙwalwar mutane, baya kawo abin da yafi ƙarfin tunanin mutane. Duk abin da ka ji shi aka baka shi hankalinka ba zai ɗauka ba, to ka sani ba daga gidan annabi ya zo ba. Ko a baka wani zikiri, ko a baka wani salati, ko a baka wani ambato, a ce sai ka yi miliyan 959,000, kuma idan ka gama take za ka shiga aljanna kafaɗa da kafaɗa da annabawan Allah. Kai ka san baka da hankali in kai da wannan magana. Ba wani mai hankalin da zai baka wani salati ko wani ambato ko wani zikiri wai da zai ce in ka gama shi wai za ka shiga aljanna wai kafaɗa da kafaɗa da annabawa. Wallahi baka isa ba. Kai dai ka je ka yi ibada da za ka yi, amma annabawa babu yasu, manzannin Allah sun wuce ku. Ba wani mutumin da ba annabi ba ya isa kai matsayin annabi a kiyama, bai isa ba. Da haka wannan taba darajar su ne, taba martabar su ne, kuma taba ainihin abin da Allah ya fifita su ne da shi, wato da kuma abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya karantar da mu. Manzon Allah yana mu'amalantar mutane bi ghayatil lutfi war rahmati, yana yi wa mutane mu'amala da tausasawa. Annabi mutum ne mai tausayi. Wal ishfaqi kana alaihi salatu wassalam, dangane da abincinsa baya alfahari, mutum ne mai cin abincin da ya samu. Kana ya'kulu ma wajada, kana ya'kulu ma yajidu. Manzo Allah yana cin abin da ya samu. Ma aba ta'aman qattu, Bai taɓa aibanta abinci ba, a kawo mai abinci ya ce ya aibanta shi, ya soke shi, ya ɓata wannan abincin, ko ya faɗi bakar magana a kai, baya yi. Wannan duk shimfiɗa ne fa dan a nuna muku mutum ne mai sauƙin sha'ani, kuma Allah ya yi shi ne daman dan a bi shi, dan a yi masa da'a sallallahu alaihi wa sallama. Shimfiɗa annabi duk abin da ya samu da aka yake kwanciya, ba shi da zabgegiyar katifa irin taka, ba shi da manya-manyan shimfiɗu irin naka. Wata rana Imam Bukhari ya rawaito a cikin Al'adabul Mufrad, a gidansa aka yi masa shimfiɗa, mayafi ne, sai aka matansa sai suka ninka masa shi gida biyu ko gida uku, saɓani yadda ya saba yana kwanciya. Mayafi kawai aka ninka shi wai don ya yi laushi ya ji daɗin kwanciya. Da ya zo ya kwanta ya yi bacci mai tsawo, har baccin nan ya kusa ya sa ya makara. Yana tashi sai ya duba ya ga shimfiɗa, sai ya ce wa mata kar a sake mu wannan shimfiɗar, ku banni na kwanta yanda nake kwanciya. Alaihi salatu wassalam. Wani babban sarki ya ba shi wata babbar riga, ya ce ya Rasulullahi ga wannan, ka rinka taryan baƙi manyan mutane idan suka zo maka, ka rinka sakawa riga mai daraja, riga mai matsayi, riga irin ta sarakuna mai aiki. Ya zo ya sa ta yana yin sallah, ya kabbara yana sallah, zanen rigar, adon rigar ya ɗan ɗauki tunaninsa kaɗan, ya ɗauki hankalinsa. Yana idar da sallah ya kira wani sahabi ya ce ga ta na baka sadaka, baran sake sa ta ba. Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Malami na babana Sheikh Abdul Jalil yana gaya mun ayyamuhum a lokacin da suka rayu da Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. Lokacin da malam ya dawo daga ƙasar Saudiya, an ba shi ja'iza daga ƙasar Qatar ko ina ne, ja'iza dai da aka ba shi. Ya zo an tarye shi, an tarye shi, malam ya saka riga mai kyau, babban riga, ya yi ado, ya yi kwalliya, ya zo ya tari malaminsa, tunda malam malaminsa ne. Malam Sheikh Gumi shi ya tura Sheikh Abdul Jalil Lagos ya je ya da'awa. Da ya zo ya haɗu da malam, sai Sheikh Gumi ya ce da shi, Malam Abdul Jalil, har da kai, kai ma kana saka irin wannan rigan? Malam da ya dawo ya kyautar da rigan. Yazhadun ba wai haramun ba ne, halal ne, amma yufaddiluna al-akhirah ala dunya, suna fifita lahira akan duniya. Allah ya ji kan malam Gumi, shi kuma malam Allah ya ƙara masa lafiya. Duk abin da malam zai, Allah kai wa Sheikh Gumi ainihin wato lada. Kaga Sheikh Gumi a Najeriya yake, amma ga alherinsa a Togo, ga shukansa nan. Shi yasa ake so malami ya tanadi ɗalibai, ya shuka ɗalibai a ko'ina, ya tuttura ɗalibai su yi ta da'awa, su yi ta karantar da mutane. Alherin malami baya ƙarewa. Muna fatan Allah ya sa mu cika da imani. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama yana rayuwa rayuwa mai sauƙi, ba rayuwa wacce take ainihin mai kunci ko mai wahala ba. An ruwaito mana dangane da sirarsa da tarihinsa kafin ne bayani akan mu'jizozinsa. Marwaita naqalu lana daqiqa wasf badanihi, hatta gangan jikinsa da yanda yake an yi mana bayani, da ɗabi'arsa da halinsa, ba abin da ba a gaya mana ba. Manzo Allah yana da fuska, kewayayyar fuska, ba mai tsawo haka ba, ba mai faɗi haka ba, fiskarsa a kewaye take daidai wa daida. Sannan kuma yana da gashi mai tarin yawa, gashinsa har kafaɗarsa. Imamu Tirmidhi ya ruwaito a cikin Ash-Shama'il Muhammadiyya duk waɗannan abubuwan da zan gaya muku, cewa gashin annabi yana sauka har kafaɗarsa. Mai riwaya yake cewa ma ra'aitu zulimmatin min rasulillah sallallahu alaihi wasallama, ban ga mutumin da yake da tarin gashi mai yawa yana sauka har kafaɗarsa ba irin annabi sallallahu alaihi wasallama. Yana ɗaure gashinsa, yana tifka gashinsa, yana ainihin wato rataye gashinsa a wani ɓangare na jikinsa saboda yawan gashin. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ana irga iya furfurar da take gemunsa da kansa, ana iya irga ta a gane ƙwaya kaza. Kafin ya bar duniya sai da ya furfura a kansa, ya furfura a kuma gemunsa. Sannan irin yadda manzon Allah yake magana an ruwaito mana saboda tsabar ƙaunarsa Da kuma nuna mana mai koyi da shi. Baya yin magana sardan haka, yana yin magana dalla-dalla ta yanda mai rubutu zai iya rubuta abin da yake faɗa. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama wani lokacin yana maimaita zance, ma'ana abu mai muhimmanci sai ya maimaita shi sallallahu alaihi wa sallama. Idan yana magana yana motsi da hannunsa, yana murmushi, yana sakin fuska sallallahu alaihi wa sallama. An ruwaito mana ya yake cin abinci, yana ci da waɗannan yatsun guda uku alaihi salatu wassalam. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama in ya zo shan abin sha yana sha sau uku, ya sha ya yi numfashi, ya sha ya yi numfashi, ya sha ya yi numfashi. An mana bayanin abin da yake hawa. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana hawa jaki, yana hawa alfadari, yana hawa raƙumi sallallahu alaihi wasallama. Ya taɓa hawa jaki wata rana ya yi tutsu da shi, ya kada shi, har sai da aka zo gida ana gaishe shi saboda jakin ya ji masa ciwo. Manzo Allah yana yin tafiya kamar yadda kowa yake yin tafiya, ya bar Madina ya je wani gari, yana zuwa ziyara, yana zuwa sulhu, yana zuwa gaida mara lafiya, yana zuwa jana'iza, yana fita sallar juma'a sallallahu alaihi wa alihi wasallama, yana zuwa makabarta, yana zuwa yana gaida marasa wato matattu, yana yi musu addu'a, yana roƙon musu Allah Tabaraka wa ta'ala. An yi mana bayanin sallarsa, an yi mana bayanin nafilarsa, an yi mana bayanin fushinsa. An ce yana yin fushi, idan ya fushi sai kaga fuskarsa ta yi ja kamar za ta tsatsafo da jini. Amma yaushe yake yin fushi? Idan aka keta dokar Allah sai a ganinsa ya ɓaci. Amma shi idan an ɓata masa rai to ba a ganin fushinsa. Wani ya zo ya same shi, ya ritsa shi, ya kama masa wuya, ya shaƙe masa wuya, ya murɗe masa rigarsa, ya ce ka bani daga cikin dukiyar Allah, ba dukiyar abu kazanka ba. Ya zagi annabi alaihi salatu wassalam, wani mutumin ƙauye, ka bani a cikin dukiyar Allah ba dukiyar abu kazanka ba. Annabi ya ce ka sake ni. Aka sake shi, ya tashi ya shiga gida, ya yi ta neman ina zai samu abin da zai ba wannan mutumin. Da ƙyar ya samu wani dirhami ko dinari guda ɗaya wanda yake raba mutane sadaka. Ashe annabi yana ba da sadaka. Ya fito da shi ya ce ga wannan shi kaɗai ya saura a gidan nan, ba da wani abu ban da wannan. Ya karɓa ya juya zai tafi. Sai manzo Allah ya ce ah, to ai kuma ya kamata in rama wuyana da ka shaƙe, sai na rama ko, tunda abin da kake nema ka samu. Sai wannan mutum ya ce a'a, ai mu an gaya mana tun a ƙauye kai mutum ne da in an maka mummunan abu baka ramawa da mummuna. Ya ce je ka, an ƙyale ka. Sahabbai suka yi kaman za su buge shi, ya ce ku ƙyale shi. Wani mutum ya zo yana bin sa bashi, ba yahude ne. Bashi, malam ku duba, annabi ya ci bashi, manzo Allah ya ci bashi, bashin abin da zai ci da iyalinsa. La ilaha illallah, la ilaha, Allahumma arzuqna bil iktida'i bihi, ya rabbi ka azurta mu da koyi da shi.
Masha Allah.
Ba yahudan nan sun yi alkawari cewa annabi zai biya shi kuɗinsa a daidai lokaci kaza, rana kaza. Kawai sai ya taho lokacin biyan kuɗin bai yi ba don wulaƙanci. Ya zo ya gaya wa annabi magana a cikin sahabbansa. Imam al-Bukhari ya rawaito hadisi a cikin al-Adab al-Mufrad. Sahabbai suka tashi za su kai masa farmaki, ya za ka zagi annabi, ya za ka gaya mai magana don ka ba shi rancen kuɗi? Ya ce da'uhu fa inna li sahibil haqqi maqala. Ku ƙyale shi, duk wanda yake yana da haƙƙi a kanka to yana da daman ya gaya maka bakar maganar da ya ga dama. Ni na karɓi kuɗinsa ba shi. Ya ce amma ba mun yi alkawari da kai sai lokaci kaza zan biya ka ba? Ya ce na fasa. Ya ce to zan nema na biya ka. La ilaha illallah. Sallallahu alaihi wa alihi sallama. Ya haɗu da jafwatul a'rab, wauta ta mutanen ƙauye. Kawai mutum sai zo kansa ya ce Muhammadu. Ba a ci 'yan Madina wanda suke tare shi ba wanda yake ce mai Muhammad, sai dai shi ya Rasulallah, ya Nabi Allah, ya Habib Allah. Amma in ka ji an ce Muhammadu to bako ne ya zo. Amma sai haƙuri, sai ya karɓi saƙon a haka. Wata rana wata ta dafo masa nama da guba a ciki, ta ɗauko ta bashi.
Ya ɗauka ya ɗaga haka zai fara ci, sai naman ya yi magana, ya ce karkaci, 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 akwai guba a cikina. Ya sauke hannun shi. Sauran sahabbai wasu da aka yi musu tayi tuntunin har sun kai nama ya tafi. Ina tabbatar maka da aka zo riwaya aka ce wasu duk sun mutu, wannan naman ya kashe wasu. Mu'jizar annabi, Allah ya bashi kariya saboda Allah ya saukar da wallahu ya'simuka minan nas. Allah ya yi alkawari zai kare ka daga mutane, ba a isa a kashe shi ba, za a cutar da shi tabbas, amma ba magana a kashe manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Wa ya kawo wannan nama? Aka ce wata mata ne. Annabi ya ce ku kewaye gurin nan gaba ɗaya ku nemo ta. Daga nan ne aka samu security na in an samu mai laifi sai a kewaye wuri gaba ɗaya. Aka kewaye unguwan gaba ɗaya, ce sai an nemo ta. Sahabbai suka yi aiki na sojoji. Kaga musulunci ma yana da security, yana da informant, yana da waɗanda suke ba da labari, yana da wanda suke gane masu laifi, wanda ya kamata a samu 'yan agaji masu uniform da 'yan agaji masu farin kaya. Ba daidai ba ne 'yan agaji kowa ya sa uniform ana gane shi. Akwai wanda zai shiga cikin mutane ɗan agaji ne amma yana da farin kaya, yana kula da kowa, musamman a irin wannan lokaci da ake neman rayukan malamai, a wannan lokaci da ake neman jinin malamai, a wannan lokaci da ake neman ta'addanci wa mutanen kirki. Ya kamata mu samu masu sa ido suna lura da shige da fice na malamai da kwanansu da tashinsu da kula, saboda suna da tsada a wajenmu. Tantanin sahabbai suka nemo ainihin wato a waɗannan bayin Allah, wannan baiwa Allah, aka kawo ta gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ke me ya kai ki wannan? Annabi ya ce me ya kai ki kike mana wannan abu? Ta ce saboda ba ma son ka, ba ma son ka kirikiri kika kamo wani ce. Ta ce muna so ka ci ka mutu mu huta da kai. Kawai annabi ya yi dariya. A riwaya aka ce ya ce tashi ki tafi, bai kashe ta ba, ya ce ta tafi. A ai yana ba da wani saƙo ne, ai shi da awarsa sai ta kai har gidan wannan matan sallallahu alaihi wa sallama. Abubuwa sun faru da yawa wanda ya nuna haƙuri a matsayinsa na shugaba, haƙuri a matsayinsa na jagora da siyasar zamantakewa sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. La ta'ridanna li dhikrina ma'a dhikrihim laysa sahihu idha masha kal muqa'adi. Waɗannan bayan Allah, manzon Allah da shi da sahabbansa, idan ana ambatan su ba a iya ambatan wani ba. Wanda yake tafiya ba daidai yake da wanda yake zaune ba, akwai bambanci da mai tafiya da wanda yake zaune. Don haka Allah Tabaraka wa ta'ala bai taɓa sanya wani da yake da matsayi irin na annabi ba sallallahu alaihi wa sallama. Ya ba shi wata kujera babba, mansibul qudwa wal uswa, shine yake da kujerar ai koyi da shi a dole. Duk annabawa gaba ɗaya Allah ya ce ai koyi da su, shi kuma Allah ya keɓe shi daban, ya kawo shi a ƙarshen zamani, ya ce duniya in tana son zaman lafiya ta bi shi, wa in tuti'uhu tahtadu, in kun bi shi za ku samu shirya ya ku al'umma musulmi. Wa ma ala rasuli illa al-balagul mubin. Ulaika alladhina hada Allahu fa bihudahu muqtadi. Sauran annabawa su ne wanda Allah ya shirya da su, ku yi koyi da shiryar su. Allah Tabaraka wa ta'ala ya mana bayani cikin rahamarsa da jin ƙayinsa, ya turo mana manzan Allah sallallahu alaihi wasallam mai bushara mai kuma gargaɗi. Ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira wa da'iyan ila Allah bi idnihi wa sirajan munira wa bashshiril mu'minina bi anna lahum min Allah fadlan kabira wa la tuti'il kafirin wal munafiqin wa da'a adahum wa tawakkal ala Allah wa kafa billahi wakila. A cikin suratul Ahzab Allah ya gaya mana cewa ya aiko mana da manzon Allah ya zama mai shaida sallallahu alaihi wasallama, mai bushara, mai gargaɗi, mai kira zuwa ga hanyar Allah da izinin Allah, kuma annabi fitila ce mai haskakawa sallallahu alaihi wasallama. Allah ya ce ka yi bushara wa muminai wanda suka yi imani da kai suka yadda da kai, suna da ainihin falala mai girma a wajen Allah. Ya kai Muhammadu, kada ka yi da'a da biyayya wa kafirai, kada ka yi da'a da biyayya wa munafukai, ka yi haƙuri dangane da cutar wasu, za su cutar da kai, amma kai dogaro ga Allah Tabaraka wa ta'ala, dan dai Allah shine wakili, shine majibincin al'amarinka gabaki ɗaya.
Manzo Allah yake gaya sahabbai ce, ya ayyuhan nas, innama ana rahmatun muhda, ya ku mutane, ni ɗin nan rahama ce da Allah ya baku. Inna arsalnaka bil haqqi bashiran wa nadhira wa in min ummatin illa khala fiha nadhir wa in yukadhibuka faqad kadhaba alladhina min qablihim ja'atuhum rusulun bil bayyinati wa biz zuburi wa bil kitabil munir. A cikin suratu Fatir Allah tabaraka ta'ala ya ce mun aiko ka da gaskiya, mai bushara, mai gargaɗi. Babu wata al'umma face sai Allah ya turo mata mai gargaɗi da zai ja mata kunne. Kai ne mai gargaɗi na wannan al'umma. Kada ka damu don sun ƙaryata ka, kar ka damu don sun ce ba daidai kake ba. Ai an ƙaryata wasu manzanni da annabawa kafin zuwanka sallallahu alaihi wa sallama. Wannan ayoyi sun yi wanzan Allah rarrashi, tasliya ake cewa a Larabci. Don haka sai ya zamanto arhamul khalqi wa arfa'uhum. Manzan Allah shine mafi rahama, tausayi, wa ar'afuhum, kuma shi yafi tausasawa, sannan kuma shi yafi su ɗaukaka. Wa a'zamul khalqi naf'an, duk duniya ba wanda ya kai annabi amfanar da al'umma. Fi naf'an linnasi fi dinihim wa dunyahum, ya amfanar da mutane a addininsu da duniyarsu. Ina gaya muku wannan, duk duniya babu ɗan adam da wani ɗan adam ya ci moriyarsa irin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, da musulmi da kafirai gaba ɗaya. Kowa ya yadda, kowa ya sallama, kowa ya miƙa wuya. Babu mutum mai tausayi irinsa, babu mutum mai jin ƙai irinsa, babu mutum mai kyauta irinsa, babu mutum mai bayarwa irinsa, babu mutum mai son yara irinsa, mai son mata irinsa, mai tausayawa mata irinsa, mai jin ƙayin ƙananan yara irinsa. Alaihi salatu wassalam. Allah ya yi masa wannan ne don ya zama kyakkyawan shimfiɗa a gare shi idan ya zo da shari'a, ku yi ɗa'a, ku bi, alaihi salatu wassalam. Sannan kuma shi fi kowa fasaha, iya zance da magana. Wa ahsanuhum ta'bira, annabi shi yafi kowa iya tsara zance. In ya zuba maka magana, ji zaka yi tana sauka kawai a cikin zuciyarka. Alaihi salatu wassalamu. In ya zo bayanin ma'anar abu baya shan wahala, da yayi bayani ake ganewa. Shi kan baya magana ba a gane ba. Ga amfani da al'alfazul wajiza addalla alal murad, yana amfani da short words waɗanda suke nuni akan me yake nufi. Nan da nan sallallahu alaihi wasallama zai maka bayani yanzu yanzu ka fahimta. Ga kuma ainihin haƙuri, ba wanda ya kai shi haƙuri. Asbarhum fi mawatini sabri. Ga gaskiya, manzon Allah yana da gaskiya a cikin al'amuransa sallallahu alaihi wa sallama. Ga cika alƙawari, awfahum lidhimmati wal ahdi wa azamuhum mukafa'atan alal jamil bi atafihi. Shi yafi kowa cika alƙawari, shi yafi kowa sakayya, shine mutumin da in an bashi abu sai ya ba da tukuici. Matukar an bashi wani abu to sai ya ɗauko tukuici ya bayar. Don haka so ake yi ma mutane wanda ake aika, so suke a aike su gurin annabi, saboda in dai ka ga mai kyauta to sai ya zari wani abu ya baka, alaihi salatu wassalam. Idan ka zo tawadu'u ba ya shi kankan da kai. Sahabbai suke cewa tawadu'un manzo Allah sallallahu alaihi ya bayyana. Kana yajlisu alal ard, yana zama a ƙasa a cikin mutane, sai zauna a ƙasa. A ƙasa fa, ba akan shimfiɗar tabarma ba. Yajlisu alal ard wa ya'kulu alal ard wa yanamu alal ard. Ya zauna a ƙasa, ya ci abinci a ƙasa, ya yi bacci a ƙasa, sallallahu alaihi wasallama. Shimfiɗarsa a ɗakinsa wallahi ciyawa ce. Ciyawa, kun san ciyawa ko? Busasshe ciyawa ita ake sawa a cikin katifa, a cikin fata a sa masa, shine katifansa, alaihi salatu wassalam. Ɗakinsa in za ka shiga, kamar yadda ya zo a tarihi, sai ka sunkuya. Matsatsen wuri, babu tarin kaya da manya-manyan durowa da zabga-zabgan kujeru da manya-manyan gadaje da manya-manyan kaza, babu. Shimfiɗansa ne kawai, ba komai a ciki, alaihi salatu wassalam. Yarinya ƙarama a Madina tana iya kama hannunsa ta riƙe, ta ce raka ni unguwa, sai ya raka ta. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana raka matansa unguwa. Matarsa in za ta je unguwa, ya ɗauke ta ya kai ta, ta gama abin da take, ya jira ta a ƙofar gida, ya dawo da ita gida.
Alaihi salatu wassalamu. Yana shan ruwa kamar yadda kowa yake sha, yana zama da yunwa kamar yadda kowa yake zama da yunwa. Sun zo neman sa wata rana wasu mutanen ƙauye suka ce, ina Muhammadu yake? Aka ce ai ga can a cikin sahabbansa yana ta musu wasa da dariya. Ya ce kaga wancan shine, ga can a tsakiyarsu yana musu hadisi, yana raha. Mutum ne bashush, mutum ne masha Allah mai sakin fuska. Wa an talqa akhaka bi wajhin taliq. Yaje ya duba, yace yanzu wannan shine Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ya sa hannunsa ya buɗe mayafin bayan shi, kawai sai ga annan tambarin annabta, Muhammadur Rasulullah. Yace sadaqallah, Allah ya yi gaskiya. Shi a jikinsa da aka haife shi, fatan jikin ne aka rubuta Muhammadu Rasulullah. Ba ƙarya, ba forgery ba ne, original copy ɗin ne. Alaihi salatu wassalam. Ko da wani ya ƙi yadda, to Allah ya yadda. Idan baka amince ba, daman haka yake. Tambarinsa Muhammadu Rasulullah shine stamp ɗinsa. A nan ƙeyarsa, ƙarƙashin kafaɗarsa, Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Duka wannan Allah ya yi ne ba don komai ba, don mu zamanto masu biyayya gare shi. Manzon Allah yana fifita buƙatar wani akan buƙatarsa. Yakan iya baka ka ci ka sha ka ƙoshi, shi ya zauna da yunwa. Idan ya yi umarni da wani abu, to ba wanda ya fi shi bin wannan abu. Shukran. Aqwamul khalqi sallallahu alaihi wasallama bima ya'muru bihi. Duk halitta in dai annabi ya yi umarni, to wallahi shi ya fi kowa bi. In kuma ya ce kar ai abu, wa atrakuhum lima naha anhu. Duk abin da annabi ya ce ko yanha anhu, ya hana, to shi ya fi kowa barin wannan abu. Zumunci, duk duniya ba wanda yake annabi sada zumunci. Wa ausaluhum li rahimihi, yana gaida danginsa, yana gaida yan uwansa. Kai shi kam zumuncinsa har ƙawayen matansa ma yana kai musu zumunta. Nana Khadija da ta rasu, manzon Allah bai daina sada zumuncin ta da ainihin wato ƙawayenta ba, ya ci gaba da gaisawa da su, yana musu ihsani. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana tattare da sifofinsa da ya cancanta a yabe shi. Shi yasa Allah ya sa masa suna Muhammadu. Ismun ne muwafiqun li musammahu, sammahu Allahu Muhammadan li'anna ismahu wafaqa musammahu. Allah ya sa masa Muhammadu saboda sunan ya dace da shi, wa lafzuhu mutabiqun li ma'anahu, kuma lafazin Muhammadu ya dace da ma'anar Muhammadu din sallallahu alaihi wa sallama. Allah ya sanya masa gaba ɗaya halin annabi da ɗabi'arsa. Idan kana so ka gane, to shine alqur'ani gaba ɗaya. Wa kana khuluquhul qur'anu, in jina na Aisha. Kana so ka gane yaya ɗabi'ar annabi, tafi qur'ani kawai. Wa innaka la'ala khuluqin azim, lalle kana kan tada da ɗabi'a mai girman gaske. Allah ya rufe zuwan annabawa da manzanni da shi. Shine mutum na ƙarshe a cikin annabawa da manzanni. Babu annabi bayan annabi, ba annabi, la nabiyya ba'di, walakin rasulallahi wa khataman nabiyyina, inji qur'ani. Shine manzon Allah, shine cikamaki na annabawa. Bai kamata musulmi yayi imani akwai wani annabi bayan annabi Muhammadu ba. Babu Ahmad Gulam, babu Mirza Ahmad Gulam. Annabi shi kadai ne na ƙarshe. Walakin Rasulullah wa khataman nabiyina. Shi yasa aka ce masa nabiyyu sa'a, annabin ƙarshen zamani. Zuwansa alama ne na tashin alƙiyama, kamar yadda mutuwarsa alama ce ta tashin alƙiyama. Haifansa alama na tashin kiyama. Ana haifansa aka ce duniya ta kusa tashi, kuma annabin ƙarshen zamani ya zo. Ga muna nan muna ta dogon buri, mu ba mu ma haɗu da shi ba, ba mu ga sahabbansa ba, ba mu ga tabi'ai ba, ba mu ga tabi'i tabi'ina ba, amma mun fi su buri. Suna ina? Sun tafi, suna hanya, sun tafi lahira. Ni da kai yau muna nan muna dogon buri, wannan duniyar gani muke yi da mu za a naɗe ta. To zuwan annabi kaɗai, haifan annabi kaɗai, barin annabi duniya kaɗai alama ne na cewa duniya ta ƙare, ta kusa tashi.
Dan kafin shi an yi annabawan da uncountable ba za a iya irga su ba, an yi manzannin da uncountable ba za a iya irga su ba. To kai da kake da cin buri, to sai ka haɗa kayanka. Annabi ya zo ya bar duniya, ya tafi, ya batta lafiya. Ni da kai saura kiris. Manzo Allah ce bu'istu ana wasa'a ka hataini, an turo ni da ni da tashin kiyama kamar haka. Kun ga wannan yatsar? Ku duba bambanci tsakanin wannan. A wata riwaya ce wa in kadat la tasbiquni, saura kiris kiyama ta riga ni zuwa. La ilaha illallah. Saura kaɗan Allah ta da kiyama kafin na zo. Da haka an tashe ni da kiyama dab da dab. Duba haɗuwar wannan yatsan da yatsan a haɗe suke. Amma yau muna nan mun ci buri, muna ganin ba za mu mutu ba. Mutum yana barna kamar ba za a tashi kiyama ba. Mutum yana saban Allah kamar ba zai je kabari ba. Ina babanka, ina kakanka, ina kanin babanka, ina yayan babanka, ina matar babanka, ina abokinka, ina makocinka, ina kaninka, ina dan uwanka, ina kaza, ina kaza, ina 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 ina, ainahum, suna ina? Wallahi ya kamata ka tambayi kanka. Faka annahum lam yukhlaqu aw lam yakunu. Mai zuhudu yace yuhawwalu an qaribin min qusurin muzakrafatin ila baiti turabi fayudau fihi mahjuran wahida ahata bihi shuhubul iqtirabi. Da hankali za a ɗauko ka daga dogon gida da ka gina, ƙaton gida, tafkeken gida, miliyoyin daloli, kuɗi, gadaje, motoci, jajayen mata. Ka cika gidanka, ka saka fulawa, ka saka karnuka, ka saka wane ne, kana jin daɗi. Pap! Yana ina ce mata ya mutu. Wallahi sai ka je, wallahi sai ka mutu. Yuhawwalu an qaribin min qusurin, daga dogon gida za a ɗauko ka, muzakrafa, wanda aka yi wa kwalliya. Malam yau ana gini, malam, malam ana kashe kuɗi, malam, malam ana lailaye ƙasa, malam, malam ana zuba kuɗi, malam, malam mutuwa suna, mutane suna mutuwa da yunwa asibiti, mutane suna mutuwa da abin, ba su da abin da za su ci. Wani kuma yana liƙa kuɗi a katanga, yana liƙa kuɗi a banɗaki, yana liƙa kuɗi a toilet, yana liƙa kuɗi a kitchen. Wani kuma yana mutuwa da yunwa, wani kuma tsaba talauci ya kashe shi, bai da abin da zai ci. Ya tara, ya tara, ya tara, amma bai tara kwanakin da zai kashe kuɗin ba. To za a ciro ka daga wannan gidan, ƙaton gida, babban gado. Wani ma an ce gadonsa inji ne aka sa, haka yake da shi, lo lo. Wallahi wani yana da kujera a ɗakinsa, zai ajiye ta karkar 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 tana motsa shi ya ji daɗi. Da gona ka tafi kai noma da ya fi maka motsa jiki sosai wallahi. Da tafiyan kafa kai na gaskiya da gaskiya da ya fi maka wannan. Wani yana da katifa ta ruwa, katifan shi ruwa ne a ciki saboda tsabar laushi. Duk inda ya ka lo lo, sunan wani gari wai Lome. Jin daɗi an shimfiɗa wa duniya ko? To haka mutum wallahi zai fita. Ka yi da yawa ko kai kaɗan. Ka gama tarawa, ka gama haɗawa, mijin matarka ya fi ka cin moriyan gidan. Ka san mijin matarka ko? Mijin matanka wanda zai auri matanka bayan ka mutu, za ta gaje wannan katon gidan da 'ya'yanka yan ƙanana. Zai zo ya rankwashe su ci kutab, ya zo kuma ya kwanta a gadonka mai tsadan nan don ta ci gadonsa. Ya ɗauki motanka ya riƙe makullinta ya mataki, ya hau ya tuƙa, a buɗe masa gate, kai kana kabari. Wannan ya faru bila adadin. Sun tara, sun tara, sun tara, ba su ci ba, ba su taimaki makoci ba, ba su taimaki al'ummarsu ba, ba su gina masallaci ba, ba su gina makaranta ba, ba su agaza wa mabukata ba. Sun tafi sun mutu a banzan bazara. Wani mijin matarsu ya zo ya cinye kuɗin. Duniya wa'azi ce. Don haka yuhawwalu an qaribin min qusurin muzakrafatin ila baiti turabi. Za a sa ka a gidan ƙasa. A cikin ku akwai wanda yake musu bara a sa shi a gidan ƙasa ba? Ya daga hannunsa. Wallahi duk kwalliyanmu, wallahi duk adanmu, wallahi sai an tona rami, matsatsen rami, haka za a cire mu tsirara, Ba riga, ba wando, ba safa, ba hula, ba zobe, ba agogo, ba gilashi, ba ba ba. Yanda ka zo duniya ba komai, ka fito daga cikin mahaifiyarka tsirara, to wallahi idan ka zo komawa ma lahira, duk abin da ka tara a duniyan nan sai ka tafi ka bashi. Malamai suka ce idan an haifi yaro jariri a haka yake fitowa. Kun ga haka? Duk jariri za ga hannunsa a dunkule. Haka ne? Abin da yake nunawa mun shigo duniya sai mun tara ko yaya. Ma'ana shiri ne, an shiro, an ciro, an shigo sai an tara. Amma duk wanda ya zo mutuwa za ga a haka. Komi wai cewa yake, jama'a gashi na shigo na dunkula kuma na tafi na bari, zan tafi ba komai. Ina rigarka? Babu. Ina takalmanka? Babu. Ina hulunanka? Babu. Ina kamfanoninka? Babu. Ina gidajenka a America, a Faransa, a Ingila, a Germany, a Switzerland, a ina, ina gidaje? Babu. Ina matan da kake tafiya yawo da su ƙasan waje kana shaƙatawa? Babu. Ina kuɗi a banki? Babu. Ina matsayi? Babu. Ina sojan da yake gadinka? Ya gudu. Ina mai bin motarka? Babu. Babu, babu, babu. Haka za a zo a tafi a tona kabari, a sa mutum a baitu turabi, fayudau fihi mahjuran wahida. Haka za a sa shi shi kadai, an kaurace mai. Kun san mahjur? An kaurace masa. Wallahi tallahi malam, ko ɗanka na cikinka in ya kai ka kabari gudu zai tafiya barka. Yan uwana, ku yi haƙuri ku fahimci wannan karatun nawa, dole mu gane shi. A duniya ba wanda yake maka gata yake son ka irin ɗanka da matanka ko? To babu wani ɗan da zai maka kara ya ce bari ya taya ka kwana ɗaya a kabari. Ina son babana, bari in je in bi shi, an tona kabarinsa in ajiye kujera zan zo in kwana da shi. In ba sa ba sai ya riga kowa fita daga makabartan. Ina matanka? A'a, an gama, za ta yi koke-kokenta, a zo a ba ta 1/8 ɗinta. Ba wanda ya isa ya maka inuwa, ba wanda ya isa kai kare ka daga azabar Allah. Ibn Umar wata rana an binne wani, ‘yan uwansa suka zo gindin kabarinsa suka kafa rumfa, suka zauna suka kewaye. Ya gansu, ya zo wuce ya ce, kai, me kuke a nan? Wannan rumfan fa? Suka ce ɗan uwanmu ne ya mutu, muna masa kara, muna ɗan taya shi hira. Ka ji gawa ce fa, wai suna mata kara suna taya ta hira. Wannan rumfan fa? Suka ce mun masa rumfa ne saboda zafin rana ya yi yawa. Ya ce ku cire rumfan. Yuzilluhu amaluhu, aikinsa da ya yi shi zai mai inuwa. Sadakarsa, taimakonsa, sallarsa, azuminsa, ibadarsa, bin Allahnsa, musuluncinsa, shi zai masa inuwa, shi zai hana ya ji zafin rana da zafin kabarin nan. Ku kuma ku tashi ku tafi. Wani yaro baban shi ya mutu. A ranar da uban ya mutu, an dawo daga makabarta, ana zaman ta'aziyya, sai a ga yaro yana duba waya haka, yana haka, yana dariya. Kun ga fuskata ko? Ubansa ne fa ya mutu, yanzu yanzu aka dawo, amma an gan shi da babban waya. Wannan babban wayan da uban ya sai masa, kun san ina shiga? YouTube ya shiga. Kun san me yake kallo? Film. Film. Yanzu yanzu aka kai ubansa, ya zo ya zauna don kai ya ɓata lokaci zaman ta'aziyya yana kallon fim a wayansa. Abokinsa ya zo ya masa tsawa, ce yanzu kai babanka ya mutu, ka zo yanzu kana kallon fim, baka kuka baka kaza. Ya ce kai gafara, kai ma in ubanka ya mutu kai ma haka za ka yi. Yana jira ya gama wannan kallon fim ɗin kwana ɗaya biyu, a zo a raba musu abin da uban ya bari. Malam, kana mutuwa fa ka san me ake fara lissafi? Me kake da shi? Wani ya mutu an ce a kawo cek ɗinsa, a kawo ATM ɗinsa, a kawo kaza. Babban abin da za su fara tunani akan ka, me ka tafi ka bari don su raba. Wasu yara ubansu ya mutu suka fara faɗa, ana dawowa, wannan ya ɗauke makullin mota Hummer jeep ɗinsa, wannan ya ɗauke makullin Highlander ɗinsa, wannan ya ɗauke. Su ba ilimi, sun ɗauka warwaso ake yin an yi mutuwa. Aka ce kai raba gado ake. Ka duba uban yana kabari ana kokawan abin da ya mutu ya bari. Kaga wannan rigar, wallahi ba za su bar ma ba sai sun raba ta. Akwai wanda ya mutu, wallahi hatta silifas ɗinsa sai da muka ɗauka muka sa. Silifas, takalmi, biro na sawa aljihu, sai da aka ɗauka aka ce a raba. Komai naka sai an raba. A raba gidanka, a raba kayanka, a raba abincinka, a raba meye ɗinka, komai naka an raba. In baka tafi a sa'a ba kuma ka je kabari mala'iku su ta raba ka da guduma kai ma. Ƙwarai kuwa. Ku fahimci duniya ku huta mata. Duk wanda irin gumeta yana ganin zai dawwama, ko wannan gajeren jin daɗin da yake gani, wallahi ba zai kai ka ko ina ba. Da haka Annabi sallallahu alaihi wa sallama wata rana da aka kai wani makabarta aka binne shi, sai ga Annabi yana caccaka itace, yana kuka, yana zubar da hawaye. Ya ce wa sahabbai, li misli hadha fa'iddu, saboda wannan rana nake jiya muku kuyi tanadi. Kowa yayi tanadin kiyamarsa, kowa yayi tanadin makoncinsa. Sallallahu alaihi wa sallam. Fa yudau fihi mahjuran wahida ahata bihi shubul iqtirabi. Duk abubuwa na ban tsoro, abubuwa baki, abubuwa na firgici a kabari, wallahi sai mutum ya gamu da su matuƙar ya mutu bai sa'a ba. Da ka rayuwar kabari rayuwa ce wacce ba ta da daɗi ƙwarai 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 da gaske. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya samu matsayi, ya samu ɗaukaka, duniya ta shaida da matsayinsa da ɗaukakansa, amma fa ya yi wannan ne don ya nuna wa mutane su bi Allah su zauna lafiya. Wa mimma zadani sharafan watihan wa kittu bi akhmasi ata'u surayya dukhuli tahta qawlika ya ibadi wa an sayyarta Ahmad li nabiyya fa inna abi wa walidahu wa irdi li'irdi Muhammadin minkum wiqa'u. In ji Hassan bin Sabit. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama Allah ya girmama shi da wasu da yawa daga cikin wato mu'ujizoji na shi annabi din sallallahu alaihi wasallam wanda ba za su irgu ba. Allah ya bashi waɗannan mu'ujizoji ne ba dan komai ba, dan wato mutane su yadda da shi, su ga wasu abubuwa wanda ba su saba gani ba yana faruwa a kan shi, su san cewa aikakke ne daga Allah. Zanatka fil khuluqil azimi shama'ilu yughra bihinna wa yula'u al-kurama'u sallallahu alaihi wa sallam, sahibul mu'jizatil kubra. Mu'jiza ita ce gagarabadau da Allah ya ba wa annabi, sauran mutane ba su samu ba. Babbar mu'jiza da Allah ya ba manzon Allah shine alqur'ani. Al-mu'jizatu al-imaniyatu al-ilmiyatu al-akhlaqiyatu at-tashri'iyatu al-lughawiyatu al-balaghiyya allati a'jazat al-khalqa. Wannan mu'jiza babba ta imani, ta ilimi, ta koyar da ɗabi'u, ta koyar da shari'a, ga luga, ga balaga. Wannan mu'jiza da ta gagari aljinna wal insa da mutane da aljanu gabaki ɗaya ita ce alƙur'ani. Allah ya ce da mutum da aljani za su haɗu ala an ya'tu bi mithli hadha alqur'ani la ya'tuna bi mithlihi walau kana ba'dhum li ba'dhin zahira. Duk duniya ɗan adam, duk duniya aljanu su haɗu gaba ɗaya su ce bari su zo da wani littafi irin ƙur'ani, wallahi ba isa ba. Wannan izin 60 da kake ganin sa, wannan wanda alaramma ya karanta shi yanzu yanzu, wallahi da duniya za a haɗu a zo da irinsa ba za a iya ba. Larabawa sun haɗu sun yi mitin su zo da ayoyi biyu uku ba su iya ba, aya ɗaya ba su iya ba, rabin aya ba su iya ba. Idan sun kawo sai a gane ba ƙur'ani ba ne ba. To shine babban littafin da Allah ya girmama annabi da shi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa Ahlus sunna a duk inda kuke a duniya, a da'awarku, a karantarwarku, ku himmata da alƙur'ani, ku karantar da mutane alƙur'ani, ku haddatar da 'ya'yanku alƙur'ani, Ku musu tafsirin Alƙur'ani su fahimci ma'anonin Alƙur'ani tun suna yara ƙanana. A yi ta karanta musu Ƙur'ani suna riƙe shi, su koyi ta da baƙinsa, su san ma'anarsa, ana ta fassara musu. Alƙur'ani shine littafin da idan an karanta shi a majalisi an sauƙi, sai a daɗa dawowa a daɗa maimaita. In an karanta a sauƙi, a daɗa dawowa a maimaita. In an karanta a sauƙi, a daɗa dawowa a maimaita. Ba za a daina karanta shi ana fassara shi ba sai malamin ya mutu. Ba a taba cewa yau ga wani majalisin ilimi wannan babban malami ya karantar da tafsirin Qur'ani ya gama ya daina ba. In ya gama sai dai ya maimaita kuma, saboda kullum ka karanta shi sai ka samu sabon abu. Don haka shi Alƙur'ani Allah ya girma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da shi, shine babban mahaddacin Qur'ani na farko a duniya. Sannan ya yi umarni da sahabbansa su karanta shi, su fahimce shi, kuma su haddace, su yi aiki da shi. Da haka kullum shi yasa ya zo shi idan ya zo musu sallah da azumi sai karanta musu, ta karantawa da yawa da yawa da yawa. Kuma babu wata ayar da manzon Allah ya bar duniya bai fassara ba. Abdullahi ibn Abbas ya karanta Qur'ani, ya fassara Qur'ani. Almajiransa suna cewa Ibn Abbas ya koya mana fassara Qur'ani mina daffa ila daffa, tun daga bango har bango. Babu wata aya da zaka jefa ce kaci an ce qala Ibn Abbas, Ibn Abbas ya ce. Ashe annabi ya koyar da Qur'ani. Da haka shine babban littafin mu, anan muke ɗaukan shari'a. Allah ya turo manzon Allah ya sharhin Alqur'ani, ya zo masa da sunna, ya zo masa da hadisi. Da Alqur'ani da hadisi haka suke, yan uwan juna ne, a haɗe suke. Kamar yadda ya zama wajibi kai imani da Qur'ani, haka ya zama wajibi kai imani da sunna, kai imani da hadisi. Kamar yadda ya zama wajibi ka girmama Qur'ani, kuma wajibi ne ka girmama hadisi. Ba maganan cewa ka ɗauki Qur'ani kaɗai ka watsar da hadisi. A'a, to ai wanda ya zo da hadisin shi ya zo da Alƙur'ani. Shi hadisi shine fassara Alƙur'ani, shine sharhin Alƙur'ani. Ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa ati'u rasula wa ulil amri minkum fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir dhalika khairun wa ahsanu ta'wila. Haka Allah ce ati'u Allah wa ati'u rasula. A can Allah ce wa in tuti'uhu tahtadu, in kun bi manzon Allah za ku samu shiriya. A wata ayar ce wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. Bai dace ga mumini namiji ko mumina mace ba wai idan Allah da manzon Allah sun yanke hukunci, wai ya zama wai mutum yana da wani zabi bayan abin da Allah ya faɗa, bayan abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya faɗa. Inna ma kana qaulal mu'minina idza du'u ila Allah wa rasulihi liyahkuma bainahum. Ai kawai zancen mu'mini in an kiraye su zuwa ga Allah dangane da abinda Allah ya ce da abinda manzon Allah ya ce ai hukunci tsakanin su, kawai cewa ke suke sami'na wa ata'ana, mun ji mun bi. Da haka ku bi Alqur'ani, ku bi sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya faɗa hadisi ya ce ala wa inni utitu alqur'ana wa mithluhu ma'a. Ku saurara, ni an bani alqur'ani da wani abu makamancin alqur'ani a tare da shi. Ashe sunnar annabi ita ma kamar alqur'ani take. Ashe kuskure ne mutum ya ce wai ya riƙe qur'ani wai ba ruwansa da hadisi. Bata ne mutum ya kama qur'ani ya ce ya watsar da hadisi. Dan annabi ya ce utitul qur'ana wa mithluhu ma'ahu, an bani qur'ani da wani abu irinsa kaman shi, shine sunna ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa wasu ayoyin in sun ka maka bayan wani abu sai ka koma cikin sunna sai ta maka bayani yaya ake. An ce kai sallah, sharhin sallah shiga hadisi. An ce ka je hajji, sharhin hajji shiga hadisi. An ce ka bada zakka, sharhin zakka shiga hadisi. An ce ka bi iyaye, sharhin bin iyaye shiga hadisi. An ce ka yi kaza, sharhin kaza shiga hadisi. Dan haka da'awar mu ta ahlus sunna shine al-iman wal amalu bil kitabi was sunna. Ai imani, ai aiki da alqur'ani da hadisi. Kada wani ya zo ya ce qur'ani kaɗai zai ɗauka aiki da shi, kada wani ya zo ya ce hadisi kaɗai zai aiki da shi. A'a, sai dai ya haɗa guda biyun gaba ɗaya, ya aiki da qur'ani, ya aiki da hadisi. Annabi sallallahu alaihi wasallama Allah ya bashi wasu mu'ujizozi masu girman gaske. Daga cikin mu'ujizon da Allah ya bashi shine annabin da kafirai suka ce da shi, in kai annabi ne na gaskiya, wannan watan da muke gani ya datse gida biyu ya fashe. Wata, ai kun san wata. Wallahi kafirai sai da suka ce da shi inda gaske yake ya fasa watan nan gida biyu. Annabi ya daga hannu ya roki Allah. Allah ya kaddara da daddare ana ganin cikin tsakiyar farin wata. Allah ya kekketa wannan watan ya tsage, rabinsa ya faɗo akan wani dutse a Makka.
Duniya gaba ɗaya ta shaida cewa wata ya tsatsage. Allahu akbar. Dan waye watan ya tsage? Dan shi. Allah ya nuna wa duniya, ya ce gashi nan ku gani, ishadu. Suka ce matsafi ne kai, ba mu yadda ba sai mun yi tambaya. Ina waɗanda suka yi tafiya suka je ƙasar Sham a rana kaza, a lokaci kaza, a lokaci kaza? Suka ce ga su. Ku gaya mana, a wannan ranar wai wata kun ga ya tsage, ko ku a nan Makka ne ya tsage kawai don ya mana wayo ko ya mana tsafi? Suka ce tab, ai mun ga abun mamaki, ai har a can ma wata ya tsatsage. Wallahi malam, kafiran nan malam ba su yi imani ba, suka ce tsafi kake, sihiri kake. Allah ya sa wata ya tsage dan Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Dutse ya masa magana. Dutse fa, ka san dutse ko? Kawai sai aka ji dutse yana buɗe baki yana magana. Wa yake magana? A duk duniya ba wanda dutse ya masa magana in ba manzon Allah ba alaihi salatu wassalam. Kallamahu hajaru washajaru. Sai ga bishiya tana yi wa Annabi magana. Bishiya tana masa magana, yana ba ta ansa. Annabi ya ce na san wani dutse a Makka da in na zo wucewa ta wurinsa, kana yusallimu alayya, yana mun assalamu alaikum. La ilaha illallah, aslimu taslamu, ku musulunta ku kuɓuta. Wallahi malam, addinin musulunci shine daidai, addinin musulunci shine gaskiya. Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama an gayyaci sahabbai su zo su ci abinci. Shi aka gayyata ya zo ci abinci a wani yaƙi da aka je. Kawai Annabi sai ya yi gayyar mutane, ya ɗebo mutane da yawa. Waɗanda suka gayyace shi a ci abincin suka ce subhanallah, yau Annabi ya zo da matsala. Matsalar ita ce shi kaɗai muka yi wa abincin nan, amma ya ɗebo mutum wajen nawa. Suka tsorata, ya ce kar ku tsorata, ina abincin? Ce gashi ne. Ya ce kar ku sauke abincin akan tukunya, akan wuta, ku bar shi. Ina tukunya, ina ludayi? Ce gashi. Yana gaurayawa, ya ce a kawo babban faranti da zai rinka ɗaukan mutum goma goma. Yar ƙaramar tukunya da ya kama gaurayawa, yana ɗiba yana zubawa, in kwano ya cika sai a ɗauka a kai, sai mutum 10. Ya ce a ƙaro, a ɗiba a cikin wannan, a ɗiba a cikin wannan, a ɗiba a cikin tukunya, a ɗiba a cikin tukunya. Ya ta ɗiba yana bayarwa, ya ta ɗiba yana bayarwa, ya ta ɗiba yana bayarwa. Malam, masu gidan nan suka zauna suka yi haka, suka yi tagumi. Ka san malam, gaba ɗaya sahabban nan sun fi mutum barkate, sai da suka ci suka ƙoshi. Annabi ya ce a tambaya akwai wani saura a waje da bai ci ba? Aka ce ya Rasulullahi, kowa ya ci saura kai. Ya ɗeba ya zuba nasa. Malam, da suka zo suka duba tukunyan nan, kamar ba a taɓa ɗiban abincin ba. Wannan ba mu'jiza ba ce? Allah ya yi ne don a yi imani, a yadda shi aikakke ne daga Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama. Wani sahabi ya zo zai biya bashi, ana bin baban shi. Dan abin da ya bari bai kai ya kawo ba, tarin kayan abinci ne, masu biyan bashi, masu bin bashi sun yi layi, abinci za a biya. Ya ce ya Rasulullahi, ka zo kai min addu'a, babana ya bar bashi, gashi kuma masu karɓan bashin babu. Ya ce a zo a tsaya a zauna a gurin. Ya zauna ya tsaya, ya ce a zo a yi ta biya, aka yi ta biya, aka yi ta biya, aka yi ta biya, har aka gama biya, abincin bai ƙare ba. Alaihi salatu wassalam. Sahabbai sun je su za su yi alwala, babu ruwan alwala, yunwa, ba ruwa na dabbobi, ba ruwa na mutane, ba ruwa na alwala. Ya ce ku zo ku kawo kwano, suka kawo kwano. Ya ce ku zo ku yi layi, duk wanda bai alwala ba ya zo, wanda bai da ruwan sha ya zo. Kun ga haka da ya haka ya kafa hannunsa, kawai sai hannun ya zama famfo, fa ya yi ta zubar da ruwa. Ya ce ku ta ɗiba kuna alwala kuna sha, ku ta ɗiba kuna alwala kuna sha, ku ba wa dabbobinku. Malam, haka ya ta zubawa, ya ta zubawa, a hannunsa kawai ya zama famfo, har sai da suka gama min akhirihim ga baki ɗaya. Yanzu wannan ba mu'jiza ba ce? Idan yayi wa abinci addu'a ƙaruwa yake, idan yayi wa ruwa addu'a ƙaruwa yake. Jama'a, ku duba mu Isra'i da Mi'raji, ka duba sama fa, daga nan zuwa sama tafiyar shekara 500 ne. Daga wata saman zuwa wata sama shekara 500. Ka san shekara 500 ba kwana 500 ba, ba sati 500 ba. Wannan saman da kake gani, kafin ka je marfinta sai ka shekara 500 kana tafiya da dabbar da tafi kowace gudu.
Amma bayan sallar isha'i irin wannan lokaci a ɗakin Ummu Hani, a wata riwayar daga gindin ɗakin Ka'aba, mala'ika Jibrilu ya zo da buraka ya ce wa annabi ka hau, Allah ya kira ka, ka zo mu tafi. Ya hau ya goya shi suka tafi. Ya ce kafin nan za mu biya ta Baitul Maqdis, za mu je masallacin nan na Baitul Maqdis. Wannan masallaci da yau kake gani ana bunka burkwanon tsohuwa wa musulmi, namu ne, namu ne, namu ne. Da annabi zai Isra'i da Mi'raji sai da ya je wurin, ya tarar da masallacin a cike da annabawa duka, annabawan da bai taba ganin su ba fa, su Musa, su Dawud, da su Suleiman, su Haruna, su Yusufa, su Yaquba, su Ilyasu, su Idris, su waye, su Dulkifl, su waye, duka annabawan nan duk da suka gabata, kaga bai zamani su ba, zai tarar da su a cikin masallacin. Ka ji wani abu sai ikon Allah. Yana zuwa mala'ika Jibril ya ce da shi, je ka daure dabbarka a can, dan kowane annabi idan ya zo a can yake daure dabbarsa. Sallallahu alaihi wasallama ya daure dabbarsa, ya shigo masallaci zai shiga sahu. Jibril ya ce a'a, ai wurin liman zaka shiga, ai kai ne liman, kai za ka yi wa waɗannan mutanen gabaki ɗaya annabawan nan, kai za ka musu limanci. Ya wuce ya musu limanci sallah raka'a biyu don a tabbatar da matsayinsa na annabta da manzanci alaihi salatu wassalam. Wa salla bil anbiya'i imama. Daga nan Jibril ya ce Allah ya ce ɗauke kan kai ka wajensa. Ya ɗora shi akan wannan dabba buraka mai gudu mai sauri, aka ce iya saurinta, ma'ana iya ƙarshen abin da ta gani iya nan take jefa ƙafarta. Fiw! Gudu! Wa yake maganar jirgin sama? Wa yake maganar kaza? A dare ɗaya fa, saboda mu'jiza ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, a dare ɗaya ya wuce sama ta ɗaya, sama ta biyu, sama ta uku, sama ta huɗu, sama ta biyar, ta shida, ta bakwai, ya wuce gaba ɗaya. Tafiyar shekara 500, 500, 500, 500, 500, 500, 500. A bayan sallar isha'i ya je ya gana da Ubangiji tabaraka ta'ala. Shi kansa mala'ika Jibrilu wallahi da suka zo wani guri sai ya tsaya ya ce kai, ya ce a nan Allah ya ce mu tsaya mu mala'iku, wa ma minna illa lahu maqamun ma'lum wa inna lanahnu safun wa inna lanahnu musabbihun. Ka wuce gaba. Da haka annabi ya tafi shi kadai, bai tsaya ko ina ba sai wurin Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Shine Allah ya bashi salloli guda 50, ya ce gashi nan aje ai ta fafatawa. Manzo Allah ya gangaro da sallah 50. Annabi Isa ya tsare shi a hanya ya ce dakata, me aka baka ne? Ya ce sallah guda na 50. Ya ce 50, ya ce ta yawa. In ji wa? In ji Annabi Musa. Ya ce ka koma ka ce ya rage maka. Manzo Allah ya koma wurin Allah ya ce ko za a dan rage? Allah ya rage. Ya daɗa dawowa, Annabi Musa ya ce nawa aka mayar ma? Ya ce 25 ko kaza. Ya ce a'a, koma a rana ɗaya, wallahi al'ummarka ba za su iya ba, ka koma a rage. Ya koma ya je ya rage. Ya dawo, Annabi Musa ce koma. Ya dawo, Annabi Musa ce koma. Annabi Musa da ƙarshe annabi ya dawo an mai da ita 5. Sai Annabi Musa ya ce ya Muhammadu, ina shaida maka ni na gwada al'ummata banu Isra'ila da sallah ɗaya, wallahi sun kaka sai sallah ɗaya. Ka duba waɗannan Yahudawan malam da suka fitini mutane, sallah ɗaya a rana sun gagara yi. Ya ce ka koma a rage ma 5, ni fa na gwada sun kagara yi. Annabi ya ce Allah ya ce mun lokacin da ya bani ka taho, ma yubaddalu alqawlu ladayya, daga yanzu ba za a fara canza, ba za a ƙara canza zance a wajena ba. Ka je ku yi guda 5 amma kuma kuna da ladan 50 ɗin. Yace ina jin kunya, kuma ya mana alƙawari in mun yi 5 zai ba mu 50. Annabi Musa wani yana bayani ya ce ka Annabi Musa fa ya taimake mu. Yace to yanzu a cikin al'umma annabi Muhammadu kowa ne yake iya yin guda 5 din? Wallahi akwai wanda baya iya yi, akwai wanda wallahi yana fashi. Almuhim malam a wannan daren ya dawo Madina, a ya dawo Makka, kuma ya je gida ya ƙarasa baccinsa. Washe gari ya ce ya faje ya karɓo sallah. Wannan shine tarihin karɓar sallah. Abin da ya fara gamuwa da shi, kafiran nan suka fara cewa yau Muhammadu ya zo da wani sabon abu, wai kun ji wai ya je wajen Allah, wai jiya da daddare wai ya je har saman bakwai, wai ya gana da Allah, wai an bashi wani abu, wai sallah. Suka ce sam ba mu yadda da shi ba, ba su yadda ba.
A daga nan zuwa Baitul Maqdisi, zuwa Sham, tafiyar kwana wata nawa suke yi da raƙumi mai sauri? Yau ya ce ya je ya dawo. Kai, Allah ya jarabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ce ka zo ka gaya musu ka je. Kuma ya zo ya musu bayani, suka ce ba su yadda ba, a nemo masana hanya su zo su yi bayanin hanya. Amma kuma masanan hanyar daga nan Makka zuwa nan Baitul Maqdisi, amma ba a samu wanda ya san hanya daga ƙasa zuwa sama ba. Allah ya nuna masa abin a hanya kamar majigi. Aka tara mutane za a kunyata annabi. Allah ya zaunar da su, ya ce yi musu bayani. Ya ce an buɗe masa kamar hoton majigi, yana ganin hanyar. In ka bi nan za ka tafi can, in ka yi nan za ka shiga nan, hanya ta rabu kashi uku, za ka shiga ta tsakiya can, in ka je gari kaza. Ya yi ta gaya musu sunan garurrukan da ake bi kafin a je Baitul Maqdis. Masana suna na'am, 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 na'am. Sai da ya kai su har gindin masallaci, ya ce haka ne ko ba haka ba ne? Suka ce ba mu yadda ba. Wai Bahaushe yana cewa duk yadda ka yi da jaki sai ya ci kara. Jaki, an san jaki ko? Akwai jaki a Lome? Akwai jakuna ko? Akwai ko? Ba su da yawa. To jaki, duk inda ka yi da jaki, duk dukan da zaka masa sai ya ci kara. Inda ya ga kara sai ya murkushe shi. To haka kafiri yake, ƙaryata Allah, ƙaryata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ku ɗauki wannan Isra'i da Mi'raji, mu'jizan manzon Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Ali bin Abi Talib wata rana yayi ciwon ido, ciwon ido mai tsanani. Manzon Allah ya ce ina aina Ali ibn Abi Talib? Aka ce yana can gida ya shake ainahu, yana ciwon ido, kuma yana so ne zai bashi tuta za a tafi yaƙi. Baya nan, me ya same shi? Ciwon ido, baya gani, ido ya lalace, ido ya shiga ciwo. Annabi ya kira shi ya ce a ce ya zo, ya sa wannan hannun nasa ya yi addu'a, ya tofa, ya shafe idon Ali bin Abi Talib, kawai sai idon na ya miƙe. Aliyu ya ce a duniya ban taɓa gani da idon nan ba irin yadda na gani a lokacin. Yanzu wannan ba mu'jiza ba ce? Wannan kuma a gaban sahabbai gabaki ɗaya aka yi wannan abu, sallallahu alaihi wa sallama. Akwai sahabinsa Qatada, Allah ya yarda da shi. Wata rana idonsa ya fashe ya faɗo, yana lailayi a nan akan kuncinsa, ido ya tsiyaye fa ya fito ya faɗo. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce zo, me ya same ka? Ga abin da ya faru. Ya kama idan, ya buɗe, ya buɗe fatar, ya mayar, ya yi addu'a, ya danne, ya ce buɗe. Yana buɗewa sai idan nan ya zama ya cika cip cip, yana kallo. Qatada yake cewa a duniya wannan idan da annabi ya mayar min shi ya min aikinsa, wallahi na fi gani da shi. Wannan shine aikin ido na farko da aka fara, first operation na eye operation. Kaga duk daga gare mu ne, asalin mu ne. Ka je karanta tarihi idan baka sani ba. Wata rana annabi sallallahu alaihi wasallama sun je kogo suna tafiya da Abubakar. Kunama ko maciji ya sari Abubakar. Maciji ne ya sari Abubakar a Garu Saur. Ciwo ya damu sai na Abubakar, ya rasa inda zai sa kansa. Manzo Allah ya ce kai haƙuri, ina wurin da maciji ya sare ka? Ya ce ga wurin. Ya ɗauki hannun sai addu'a, ya taɓa wurin, ya shafa, ya shafa. Abubakar sai ya ce ciwon ya tafi, ya gama warkewa. Wannan ba mu'jiza ba ce? Sayyidina Abubakar ya imani da manzon Allah, ya yadda da shi, iya yadda da amintuwa, amma imaninsa ya gaskata over sama da sauran sahabban annabi sallallahu alaihi wa sallama. Annabi ya yi addu'a wa Anas ɗan Malik, ya ce ya Ubangiji ka ba wa Anas ɗan Malik ‘ya'ya, ka ba wa Anas ɗan Malik yawan rai. Malam Anas ɗan Malik sai da ya rayu ya haifi ɗa ya fi 100, sannan kuma sai da ya shekara a duniya ta fi 100. Anas ɗan Malik saboda addu'ar da manzon Allah ya masa ko yana da gonar dabino, kowa gonarsa sau ɗaya take yin ‘ya'ya a shekara, amma gonar Anas ɗan Malik saboda addu'ar da annabi ya mai sau biyu take yin ‘ya'ya, sau biyu marratai ne. Malam mutanen nan a aikace suka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana aikata ayyukan mu'jiza. Wata rana yana huɗu ba a mumbari ba irin wannan ba. Kun san mumbarin manzon Allah? Kututturen dabino. Kun san dabino a sare shi ko?
To a kansa ne shi yake huɗu ba da itacensa ya hau. Wani sahabi ya gani ya ce, kai, bari mu gyara mu yi wa annabi mumbarin katako irin wannan. Aka yi masa mumbari ya hau. Da ya zo sallar juma'a bai hau wannan kututturen ba. Wallahi kawai sahabbai da kunnan sai suka ji wannan kututture yana ta kuka, kukan jariri, kuka sosai, yayi kuka, yayi kuka, yayi kuka. Kawai sai ga annabi ya sauko daga kan mumbarin, ya zo ya samu wannan kututture na dabino, ya rungume shi, yana ba shi haƙuri. Kawai sai gashi ya yi shiru. Ku yi imani da Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Abinda na faɗa na daidai Allah shi ba mu lada, wanda na yi na kuskure ko tuntuban harshe Allah ya mana afuwa, Allah ya mana rangwame. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Saboda albarkacin datta wannan masu furfura, ga furfura a nan, ga furfura a can, ga wata furfura, ga wata furfura. Dabara suka yi sai suka haɗa mu mutum huɗu masu furfura nan nan. Albarkacin su zan tsaya, amma da ni da ku ne za mu yi ta bugawa ne sai gari ya waye. To amma bari mu sauƙaƙa wa Sheikh Abdul Jalil. Allah yukrimuhu. Jazakallahu khairan. Shukran.